Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa a yi sharhi, a yi fashin baki. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi gaba in ansa. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin babu ɓaci ko cin mutunci ko ɓata suna ko cin zarafin wani. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Nijar, Ghana, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Liberia, Libya, Chadi. Duka muna musu fata alkhairi da kyakkyawan zato, tun daga Saudiya, America, Belgium, a naɗar daular Larabawa da dai irin London haka, duk inda ake ganin mu da inda ake jin yaren Hausa. Masu kallon mu na wannan wurare, mu ne musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Idan muka dawo nan a gida, muna godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu, masu kira da masu yin gyara idan sun ga kuskure, haka zalika da masu wato ba da shawara da kuma masu yin ƙalubale da tambayoyi. Akwai kuma masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ya tsaya da kafafun shi, kullum ana kawo muku shi kamar yadda kuke gani ne. Kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada da Baba Madungari mai mota na Kaduna.
na wurin Gusau.
Idan muka zo Kano, akwai Shamsu Gwammaja da Abdulrahman Kano da Ali Koki da Kebi. Sokoto akwai Alhaji Nusa mai agogon hannu, Baban Gida ba kasu wasa ba a bari da wato Usman Shagari Alkasim da Bashir Mai Guna. Da mai gidanmu Alhaji Yahaya Baban Yara, Alhaji Aminu Fansi ma ban manta da shi ba. Akwai abin da na yi kalubalance ka na ce mantuwan nan ka yi ta laihinka ne, ko ka sake mancewa? To bari ƙyale ka, za mu je wato garin Gunhaɗan Gara don miƙa godiyar mu ta musamman ga shi Sanusi, Coach Sanusi kenan na nan Gunhaɗan Gara. In mun ka tsallaka gaba kaɗan, za mu je Tudu don miƙa godiya ga shahararren tsohon ɗan damben nan na gargajiya.
Wai yana ce mutane shahararre.
Ya yi damben gida, ya yi kashe-kashe, shi ma aka sai, amma ya Na hirgezan marmaro da shi da Bello Jaka yaɓa.
Shahararre. Ya ja ya yaɓe shi.
An ja kuma an yaɓo an yaɓe shi ga gora hanci ya faɗi. To, a cikin wannan shiri na yau, wato za mu garzaya, za mu fara taka birki jihar Sokoto akan wata tambaya da wasu abubuwa da sun faru ga harkar dambe daga satin da ya gabata zuwa yau. A garin Katsina an samu wani sabon jarumi, sabon matashi daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda tauraruwarsa ke haskawa, wanda ga alamu zamani ya fara yi da shi. Wannan ba kowa ba ne, shine Dogon Bahagon Ali Kaoje, ko kuma ka ce Sangom na Kaoje, wanda a daidai ya gwargwado a Katsina ya fara buge-buge, amma abin da ya fidda shi kawo yanzu shine wani babban alwashi da ya yi kan wasu manyan 'yan dambe guda biyu na Jamus masu alwashi Kuma ya cika shi wannan alwashi, Ali Kanin Bello da Alasan.
Wanda su ne ke ja gaba.
Haka zalika ya garzayo Sakwato jiya, ya shigo da kafar dama kuma ya buge lawalin Ali Kanin Bello. To za mu yi duba akan wane ne Sangom na Kaoje, me muka fahimta dangane da shi Sangom na Kaoje. Akwai kuma wani abu da ya faru jiya wanda wato abu ne wanda Hali Custom ya yi magana kan shi, kuma at the same time sai ya faru cikin gidan dambe lokacin da yake korafin cewa bai kamata ana bari manya su kama yara ba, lokacin Sangom ya buge Ali Kanan Bello Shamsu. Sai gashi jiya Sangom ya hito ya ce Bahagon Ramadan yaro ne.
A shi ne yana magana ne. Yawa, ni yana da magana.
Wurin kama shi ai ba nan ma abin mamakin yake ba. Shagon Rusau, wane ne, wane ne, wane ne, sun taho sun tare Bahagon Ramadan, sun ce ba a yi da Sangom sai an yi da su. Amma dai kafin nan, wane ne Sangom na Kawo daga naka fahimta? Me ka fahimta?
Sani wanda shi ne wallahi.
Eh, me ka fahimta da wane ne Sangom?
To Sangom, daidai gwargwado kafin a ya je wurin ma dan Liti a ce ga Sangom na Kaoje.
Eh, a canza
a amma mai da mai suna zuwa Sangom.
Wanda nan garin ya fara zuwa.
Sokoto ya hito.
Sosai. Aka zo a nan dai, ala akalla na san ya dambe da su aljanan Ali Kanan Bello.
Ya buge shi.
Ya buge aljanan Ali Kanan Bello sosai. Ranar nan ne sanin gidan ɗan kan da ke cewa wai kai aljani to ta za a yi da tsalle za ka riƙa gogo ba za ka yi. Aka je dai bige shi. Ya dambe da ɗan baba ne na kawo je.
Na kawo ji kuma? Na Lokobi.
Na Lokobi. Suna ne dole tana na hankali wannan hannu. Ka gane, ya buge ɗan baba ne.
Ya kashe ɗan baba ne na Lokobi.
Yawa, nan gidan ya yi dambe da su a Dogon Mamman.
Ya yi dambe da Dogon.
Ya yi dambe da Shagon Kosila cikin nan gidan.
Ya yi dambe da Shagon
Kuma bai dafa ba. Bai dafa ba.
Har ya tafi ba.
Har ya tafi, har yau kuma ba ka sai ba. Jiya ya dawo kuma still ya buge a Lawali Bahagon Alƙanan Bello. Kaga kamar shi ya zo neman fansan mai gida ne. To.
To kawo yanzu dai ya ci Ali Kanan Bello, ya ci Aljanin Ali Kanan Bello, kuma ya ci Ali Saura.
Alhassan. Lawali Bahagon Alƙanan Bello. Wai Ali ya layanta su.
A taƙaice dai saura Musa.
Su Musa ne ke saura.
Saura Musa Ali Kanan Bello tak.
Sosai, sosai.
Da Dogon Dan Tagaye.
Sosai.
Suna yanzu a ƙarƙashin Ali dai waɗanda bai kasa ba.
Sosai, tabbas. Sosai.
Da Musa. Da Dogon Dan Tagaye. Da Dogon Musa, sorry.
Na'am, to su uku nan dai ka tsaya haka da su ne dan.
Su ne dai yanzu an masu ƙarfin da suka iya dambe da Ta.
Gaskiya ne Aminu, gaskiya su ne.
Wane ne sabon muna cikin magana?
To, a yanayi na rayuwa wanda a bisa ga adalci, idan ka dubi Sangon yau, idan dun ya yi alfahari ko kuma ya yi, sorry, ba alfahari ba, alwashi, ba za ka yi wanda ni ina daga cikin waɗanda na zo na yi sharhi ina nuna ma ba yadda ma za a yi Alasan. Saboda duba da irin yanayin yadda ya fara dambe da kuma ni kuma kallon da nake mai na tabbas ka sani, kowa sani in ya san dambe, kamar cewa yana da advantage ne, ba wata kwarewa sosai ba. Yana da advantage, kuma tabbas wannan yaro na yadda yana da zuciya ta yaƙi. Ko da magani, ba kowa ke ya buɗe baki ya ma Alasa alwashi ba. Haka zalika Alƙanan Bello, duk abin da kake takama da shi, ba kowa ke buɗe baki ya musu alwashi ba. Wanda na san zai iya wannan alwashin gaba gadi kaf Gurmaɗa mutum ɗaya ne, kudu babu shi. Gurmaɗa banda garkwacin ban san wanda ya sai zo ce zai ma wannan mutanen alwashi ba. Sai aka zo still Sango mai ya bige Alasan ɗin nan. Kafin nan su Silaka ya bige Silaka, ya ma Shamakin Bagon Mai Takwasara. Ni dai kisa ma ranar kisa biyar.
Yan sanda ya biyan.
Shamakin Bagon 'yan sanda kisa biyar na ga ya ɗaga mai misali. To a dai ɗauke wata magana, ya dige dige sosai. Amma ni nan lokacin da ya zo ya ce yana neman Alƙalan Bello ɗin da sauransu, ka san sai daga sun je Maraba, raina ɓaci na cewa ai tun da Alasan na nan Maraba, in an tara Alasan, Sangon ya wuce ka ce mai ɗan ƙarami ya je ya kama shi. To har da suka je suka dawo, na san sun je har abin ga sun yi ɓannata ɓannatan da za su yi abin nan.
Lagos.
Lagos. To lalle lalle dai wannan yaron yanzu, ko mutum ya so ko ya ƙi, dan dambe ne, kuma babban ɗan dambe, kuma ɗan dambe mai haɗari, wanda duk wanda ke taka dambe yanzu babu yadda za a yi wannan yaron ya ce yau zai yi abu ka ce ƙarya ce.
Ka ce Gaskiya.
Wallahi ba zai ba. Kaf Najeriya, ni na gaya ma, kudawa su ba su alayi ma wallahi.
Ba su
Amma Jamus wa'annan biyu ne su ne sama. Akwai wanda sun kabi shi Jamus, Aminu. Akwai duk da ba bai rage ƙofa ba, bai rage ƙofa ba, a har yanzu akwai ƙofar. Saboda akwai na Autan Mamman saman kai ne, akwai ayi kullum, akwai Junior Ramadan. Su wannan sun bige shi. Ɗazu ka ga na magana cewa na rage kowa, na manta akwai Autan Mamman alal kalla gehe, su wannan yaran a jayi, amma dai akwai Autan Mamman. To ko shi Autan Mamman ɗin, wannan yaron zai zo ya ce ma ai sai na bige Auta a iskan da ke bugawa, gaskiya ba zan ce ƙarya ne ba, amma ne sai dai ni in faɗi abin da na san ni kuma quality na Autan Mamman, shi kuma in kalli dambe ne in ce to ga yadda za a iya yi Autan Mamman ya bashi matsala. Duk dan damben da ka sani, in na kalli dambe ne, alfarman manzon Allah zai iya gaya ma ga mai dan damben da ke iya bashi matsala. Da haka Sangon dai yanzu shine Sangon Dogon Bahagon Alka Oje, dan tashe, kuma jarumi, cikakken jarumi.
Masha Allah. Jamus suna da wani wanda ka iya taka ma Sangon burki ga wanga lokaci ba wani ba?
Akwai.
Dawa dawa ne.
To na farko dai ni dai na san akwai Musa.
Musa, Musa.
Musa Gelangi, yayan Ali Kanan Bello, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Akwai Dogon Mamman Raba Gaddama.
Wani Dogon Mamman kuma?
Sosai. Damben su uku gabana. Damben da suka yi na ƙarshe nan gidan, shi ya zo ya samu tambuwal cewa wallahi ya gaji saboda wani duk ya bi shi ya daddaure shi. Bayan kuma shi Sango mai yanzu Najeriya ba kowa kai shi ba ya daure mutum ba. Ka dai yadda ke jewa mutum hannu na daure.
Dogon, tsohon Dogon Awilan nan da ya koma.
Dogon Awilo.
Shi shansa ana magana wai yanzu na ga ka gaba ɗaya. Maimakon ka ɗauko wasu dangana ka kalli.
Ai You have to let me finish.
Ci gaba.
Sun yi dambe uku gaba na, Aminu. Na ga yadda ya kasance. To na da wannan da kawo still na san zaka iya yin against ina shine Sakwara.
A shi ban da gaddama.
Oke, baka da gaddama To To na san Sakwara.
A shi ban da na san an yi. Eh, na san Sakwara ya buge shi ma.
Yana iya wannan.
Eh.
Sannan ni yau yau ai kaga yana gaba cikin Sokoto.
Dan Sakwara duk wani ba babu
Dogon dan tagaye na Sokoto ne na ya tashi. Kaf ni dai inda yayi a nan dai gaskiya in dai confidence dai mutum biyu ne. Sakwara uku. Wanda ka za su ba. Sakwara. Shi dogon dan tagaye. Sannan kuma da Musa sosai.
Shin dogon dan tagaye
shi ke na farko ma, shi ke na farko.
Wanda ka iya buge Sangon?
Sosai. Shi ke na farko wanda ya kawo.
Ya buge Ka.
Saboda duk yanayin damben shi duk matsala.
Ina jin ka.
Hey.
An yi lissafi.
Okay, ya yi daidai.
Lissafi.
Duk matsala kana ji da kyau.
Alhassan Radda Ya ƙwace anya ba lissafi bai ƙwace ma ba yau.
Ka gane? Ina ai abin da ke magana shine inda ba kasa kana ji Inda ba kasa na ke gadama koko ai.
ta dai wannan yaron nawa. Eh.
To ni shine ma number one. Sannan kuma akwai wanda ke tunanin shi yana ya ba shi matsala zai iya, shine Bahagon Ramadan, wanda yau an masa masa da a cikin wannan gidan.
To yana yiwuwa duk mutane ka san wani in ya kalli shiri fa bai tsayawa shi abin nan. Yana yiwuwa ko da za ku ga wannan shirin an riga an yi wannan dambe na yau tsakanin Bahagon Ramadan da Sangon.
Wallahi.
Ka zo ɗaya ga comment section ka Yadda Ahmad Makera kai kana zage zage.
Wallahi ka zage ni. Ni babu ruwana, kana ji da Bahagon Ramadan.
Yayi mana saboda yau Damben komi yana iya faruwa, yana Yana iya yiwuwa ko da zaka kalli wannan shiri ya buge Bahagon Ramadan ko Bahagon Ramadan ya gaskiya ita Kalla ka hankali.
A kuma yana iya faruwa sosai. Kuma a ƙasa gaskiya ita ce. Idan yau aka ce mun Shamsu wa zai bige wani, tsakani da Allah zan ce Sangon zai iya rige Bahagon Ramadan.
Na'am.
Ma abu guda da na sani shine duk na ga Bahagon Ramadan ya shigo fili babu tsoro a fuskar shi completely, dan da ya zo yi ban da tsoro sai ran ana saman da tsangon ma. Amma ne wallahi Aminu, bari in gaya ma, akwai wata matsala da ke damun matasa waɗanda can dandan da su bai damun su.
Gaskiya ne.
Inda idan a ga Bahagon Manca, ka duba yadda dogo mai kita kwasa da ke kisan shi. Amma in dogo bagari a can Bahagon Manca zai shi. Kai akwai wanda in kai mai kisa 10 dare da rana da kare zai yi dambe. Amma yau ba wai kama bige ni ba a dambe, ka bige wani aboki na ma shi ne ya sai ka ce min jiki ya inda na Kaduna. Wala na ga inda wuta ke ga hannunka ka bige shi ko kuma kuna dambe da shi, in ya sa abokin dambe ne yake, ko wuta ke ga hannunka sai ya kama ka. Bahagon yan sanda, ko wuta ke ga hannunka sai ya kama ka.
Haka.
Wallahi yanzu mun rasa wannan.
Yan dambe sun To.
Eh, sun ragu. Saboda idan za a zo ƙasa banda abin nan dan kacewar jiki da an kaɗan samu kaɗan ba wallahi dogon ɗan ta gaya ban san matashin ɗan dambe da ke gaji ba. Amma sai aka zo sannan 'yan kallo su gyara lamarin su. Ku daina za a taka dambe ɗan kallo ya kira mutum ya ce mai an nemo ka. Wallahi kun cuce shi, kun ci amana tai. Ku ƙyale shi in ya zo da ƙwarin gwiwa ya wasa shi. Wanda kuma wannan matsalar tana ta shafi kowa da kenan ne, ba ɗan Jamus, kowa ta shafa. Don haka wannan ni dai Aminu a nawa fahimta surely surely wannan shine. Amma in don sama tsakani da Allah na hazar sangon saman Bahagon Ramadan.
Naji kayi magana ta Dogon Mamman.
Na'am.
Kayi magana ta Musan Gyalange.
Sosai.
Kayi magana Dogon Ɗan Tagayi.
Na'am.
Kayi magana Safara na Shaban Abu.
Na'am.
Ni baka ce ai kullum ba, baka ce Jiniyo dan ba.
Wa'annan ai ka san na ce ma da sun buge shi, ai ba su masu lissafi.
Baka ce Silaka ba hakan.
A to ainihin ban fahimce ka ne ba ai. A inda su ba.
Okay, wai waɗanda bai yi da su ba kake magana.
Shine ayi kullum ya buge shi ai. Ayi kullum shi ya buge shi. Jiniyo mana ya buge shi. Kuma sannan in za a zo yau shekarar jiya na fitar da shi Katsina. To yana yi ƙarshe ayi kullum in ya zo yana normal yau da lafiya ya zo. To shi wannan tabbas tabbas sai ma ba ka ci kashi 70 na wajen 30.
Babu zagi, babu cin mutunci. Yan kallo daga ɓangaren Gurmada da Jamus, wannan tambayar ta kuce ku duka ni ne muku. A dan dambe kada ka Eh, ba mu kai kudu ba.
Kudu yana da mutum ɗaya.
Kada ku yi la'akari da misali ku yan ɓangare kaza ne, a yi magana ta gaskiya. A duk yan damben Najeriya ɓangaren kudu da Jamus, wa kuke ganin zai iya dambe, wa kuke iya ganin zai iya kashe Sangon? Wa zai iya taka mai burki, wa ke iya yin damben da zai kama Sangon ƙalubale? Ta za mu je kudu tunda mun taba Jamus. A ɓangaren kudu waɗanne yan dambe ne kake gani suna da yan damben da kai dambe da samun suka sai?
Eh to ni abin da an magana yanzu da yana da mutum biyu ne.
To.
Ina da Shagon na Dada.
Daya.
Sannan kuma yana da Sha'aban Baran Isa Kasa.
Sha'aban Baran Isa Kasa.
Tabbas.
Yau shagon ni gane ka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu.
Lalle yana da waɗannan guda biyu.
Shamsu, yau kai ne ka cewa Sha'aban ya kai shi.
Saboda me? Ka san me yasa?
Gagara.
Idan da a ce yau wa ko Zazu yana lahiya kalau, to da zan ce gaba ɗaya ko a ina ga yaran mai misali a wata ɗaya da ya wuce.
Eh, Zazu lahiya shi lau, ba wai
A'a, ba magana da nake ba. Ina nace na
Wata sana'a ya samu mai muhimmanci yadda Ai ba rashin lahiya ya hana
ya bar dambe. Ok, to inda a ce lokacin da yana dambe ne shi wannan. Shi wannan kai tsaye ma zan je a zo a yi. Don lalle ni ban taɓa tunanin akwai wani babu wanda Zazu bai bi da shi ba, ba a yi shi ba gaskiya.
Shi dai na farko Zazu ka aza inda yana ya dawo.
Sosai.
To, na biyu Sha'aban.
Shaban Baran Isa Kasa.
To, sai
sai kuma shagon na Dada, in dai kudu ne, wa'annan uku ne su zan ba da.
To wai Bahagon Sha'aban ga yadda shike da shi da Sangon kala guda ne, Sangon guda biyu, wai in an ka haɗu wajen nan shi na kyawu.
Na kuskurewa. Lalle lalle a jaya kowa to.
Duk shi ma fa Sangon ne.
A ɗauke kowa.
Shi bai yi da sanin kanshi ba ne har yanzu, bai yadda ci bai yi da gane cewa mai ƙarfi ne ba shi.
Lalle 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 ni ina ba ƙungiyoyi shawara. Wanda Sangon yake gidansu da kuma wanda shi Bahagon Sha'aban yake, don Allah, dan darajar manzon Allah, kwana bayan Allah nan dambe.
Bahagon Yawwa.
Dan Allah.
Ya kamata haɗa su ya
A haɗa su don Allah, dan Allah a haɗa su dambe.
Da Sangon da Bahagon Sha'aban.
Sosai, saboda me? Saboda Sangon yaro ne sosai.
Da sosai mana.
Haka zalika shi ma Bahagon Sha'aban yaro ne.
Yaro ne.
Sangon ya bi manya ya wuce ya taka lahiya. Haka zalika shi ma wannan yaro.
Yana nan yana bin su guda guda.
Yana bin su ɗaya bayan ɗaya.
Wallahi gaskiya ne.
Shekaran jiya kai ka san har celebration an fara dogon Bahagon Zayyani.
Da yayi kujera sake.
Da ya kujera ya miƙe.
Wannan gaskiya ne.
Wanda kila wani ne in ni ne Allah sai na je wani celebration.
To, Shamsu.
Na'am.
Akwai wani magana da Hali Custom ya yi, an yi ta kan ai menene bai yi ta ba sai da Sangon ya kashe Ali Kanin Bello. Missa ya san da wannan magana, ai ayi kullun ya dambe da garkuwa, me yasa ba a ce ya rasa hana ma ayi kullun ba, bai kama kaza kaza da sauransu, duk sun mutane sun kawo hujjoji na fahimta su ma.
Sosai.
Sangon ya ce ma Bahagon Ramadan yaro jiya.
Na'am.
Amma ni ba shi ya hi jan hankalin yan kallo ba jiya. Irin shagon Rusau su ba Su ɗan tawaye suwa sun zo sun ce
Ɗan tawaye. Su kuma wai Bahagon Ramadan ya da su.
Bahagon Ramadan sai ya kashe su sannan shi da Sangon.
To ni abin da ke tambaya, Bahagon Ramadan babban Sangon ne.
Tambaya ta a nan shi Sangon ya kamata shi ce ma Bahagon Ramadan yaro ne?
Da dambe. Bai isa ba, shi irin shi bai isa ba. Wallahi ko garkwacin da ya ce Bahagon Ramadan yaro ne, sai na ce ƙarya ne, a ba su fili.
A yaro ne ga ba.
A ba kayya.
Ba yaro ne.
Ba ina ma magana wai ya yi ƙari, a garkwacin da ya kuma ƙasa shi yi.
Ai Sai akwai abin da ka sa mutum yaro.
Shi ne ke nufi ba.
Ka gane ko? Ai ba ma abokin damben garkuwacin dogo.
Ba abokin da shi amma abokin dambe ne.
Da yake shi ya riga Sangon hitowa ga dambe ma da shekaru, shi Bahagon Ramadan in kace shekarun Sangon da shekarun Bahagon Ramadan, kila ma ko ta shekaru bai girmi Bahagon Ramadan ba.
Bahagon Ramadan zai iya girma shi ma kamar wata magana, sannan fitowa a san shi, sannan yanzu a zo a buga a ƙasa iya dambe, Bahagon Ramadan ya shi ya dambe.
Ya dai
Kuma ka je ko ya fi shi, ai mutum in za in na magana mutum ɗauki maganar wake maganar, a je ka duba. Don Allah da girman Allah, ina son mutum duk wanda yana son gaskiya je ya magana cewa shaguni ya faɗi, ya je ya kalli damben su jiya da Lawali.
Gaskiya ne.
Ya gani shin maganar nake haka ne koya, sannan sun yi da Bahagon Ramadan ɗin nan cikin nan gidan, shi ma ya ɗauka ya gani. Dan Allah ko kusa ana haɗa basirar damben su, ana azaban nan damben su, lamarin damben su ko kusa ba ka haɗa ba ƙwarewa. An zo a rinka adalci ga rayuwa. Bahagon Ramadan fa cikin gidan nan ya dambe da Sangon, wanda shi mai gidan damben jiya ya wani abu na ji daɗi sosai. Kuma haka ya kamata. Bai kamata kawai an zo ana abu wai dan kallo kawai ta yi ma daɗi, wai kai zaka zo ka gaya ma wai ka faɗi cewa wai Bahagon Ramadan ya masa ƙarami. To amma kuma da su dan tawaye suka zo suna kama shi dun bai da kunya, amma kuma gehe ya dawo ya tsaya kuma yana kallo. Yanzu dan tawaye in yanzu dan tawaye, shi dan tawaye dan nan ne. In ana maganar Ramadan gaba ɗaya cikin yaran nan akwai dan nan cikin sa yana maganar Bahagon Ramadan. Idan bai kai ba, ta za a yi mai gida ya ce yau a tuwa ya dandan? Ya san ya kai, amma ba kuma shi Sangon ya yi amfani da wannan. Yanzu Allah ke ɗaga ka, akwai wasu abubuwa ka janye su gefe. Cewa wani yaro ne, wallahi ba haka rayuwa take ba. In ma baka dambe da shi ko kuma a'a ganin kake ma din ya maka dan ban yi, shikenan karewa, ban dambe da kai shikenan. Amma ka ce mutum ƙarami, duk mafi yawan yan dambe akwai wanda ya ce musu ƙarami kuma to sai da an karɓe su. Shagwaro tun ga kasan na gaya ma ya ce mu dogon Messi, ya ce ma autan Mamman. Yanzu auta kisa ɗaɗɗaya, kisa bakwai ma Shagwaro Tunga, Shagwaro Tunga bai taɓa bige shi ba. Sangon ya gyara ya shiga ƙyale Sangon kan in kana son ka nuna ma yaro yaro ne, ku shiga cikin hili ka kanda ma mai hannu.
Sai an tashi da gidan dambe bai dawo ba.
Gaskiya ne.
Surely ka nuna mai cewa yaro ne.
Haka.
Amma jiya duk ɓangaren Jamus akwai wanda suke tunanin cewa tsoro ne, tsoron Bahagon Ramadan yake. Wanda ni ban cewa yana tsoron Bahagon Ramadan. Saboda wanda ya buge jiya din ba ƙaramin dan dambe ne ba.
Ba ƙaramin.
Amma dai a yanzu ka fara duniya ta san ka. Ka fara tidin kamar Bahagon Ramadan ka ce mai yaro. A ka bari ba.
Ba daidai
Lalle ka bari. In dai zaka ji shawara, kawai ka bar wannan. Ka nuna ma yaro yaro ne, shiga yili ka sa hannu ka bige shi, sai an tashi gidan dambe bai dawo ba. Gobe ba zai sake janka ba.
Damben Dogon Messi na kashin Bahagon Ramadan.
Sosai.
Ban san gwam sun taɓa yi. To ni dai ban sani ba.
Ban sani ba, amma dai Amma dai lalle yana iyawa.
Zan tambayi Aminu. Eh, zan tambayi Aminu don na san sun haɗa gari. Amma dai Ina ga dai ya kashi Michael ko?
Saboda ka san me yasa? Ya kashi Michael.
Shi Sango ina ga ya kashi Michael.
Sango ya bige bigewa. Sunan shi bai fito ne ba sai da wa'annan guda biyar.
Sai da na To wannan gaskiya ne.
Shine shi ke abin da ke faruwa din.
Su ma yan dambe masu neman suna na matasan da annan, wallahi dan baba ne ya ga nan zai taho shi ma shi gwada sa'ati.
To Allah ya ɗaya ga rogo.
Wani lokaci to Allah ka da ya.
To don haka ni Kuskure wada zan waɗi kuskure ne.
Bari in isuwa. To.
Daga su makiɗi Baba Audu ya burge ni. Yace in ba ka yi zangon ka ce ba ka yi cikin waƙa. Yace amma ka ce Bahagon Ramadan yaro na ƙarya haka.
To idan Allah ya kai mu gobe shansu, shirin mu zai yi tsokaci ne akan gidan damben Aminu Kaura Goje. Chairman na ƙungiyoyin dambe na Najeriya baki ɗaya, wato Alhaji Aminu Kaura Goje, wanda ke da dambe gidan damben Alaba. Saboda akwai wani dambe da zai kullu can yaƙi wanda an ka daɗe ana jira a yi, dama can an ka fara yi ba a maimaita ba, kuma akwai yiwuwar cewa za a sake yi. Alasan Bahagon 'yan Garko Bahagon 'yan Sanda zai je Legas yanzu. Dogon Dogo zai je Legas. Ta ana dara ga Alasan sai an ce kuma wai ga dare yayi. Bai gama rigima da Dogon Dogo ba, ga ta Shagon Jango za ta sake kulluwa, don ni na san shiga ta nan Allah ɗaya ka hana.
Bari in gaya ma.
A'a, ba shi.
Ni da na ji zai je can Sai da a ba shi zan sharhi ba.
ba mu sharhi. Ba za mu yi
Sai da nace Allah subhanahu wata'ala na gode ma. Allah ubangiji ya sa Allah ya sauka lafiya ƙalau, ya je ya same su ma suna lafiya.
To jama'a, duka na kanan mun haka ƙarshe shi wannan shiri a kamar yadda kuke ganin shi a akwatin talabijin naku. A madadin Shamsu Shagon Hassan Niga, kamar yadda Alkwas Gara ke cewa, mai kafiya Musa ya faɗi, Shagon Isa ya kasa ya faɗi, ɗan balan Bahagun Balan Gombe ya faɗi, na Aleka ya faɗi, Dakakin Dakaka ya faɗi, Jagunde ya faɗi, sai ya ce na Malikawa ya faɗi, kuma Shagon Niga ya faɗi. To shine wannan Shamsu Shagon Niga. Sai ni da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.